لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi da muka saba haɗuwa a kowane maraicen Litinin a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodiyo a wannan babban gareji a jihar Sokoto, inda muka saba haɗuwa domin karatu littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wallafar Yahya ibn Sharaf An-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullah. Muna cikin babi na 246, babin da malai ya matarjama da karamatu auliya'u wa fadluhum, karamomin waliyan Allah da kuma falalarsu. Mun karanta ayoyin da a ciki da hadisai da malai ya kawo mana a sama, musamman riwayar hadisin a ɗaukar baƙi a gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an. Za mu tashi akan hadisin Abu Huraira, Allah shi ƙara yadda da shi, hadisi na 1504. Wani Abi Huraira ta radiyallahu ta'ala an, shahi na 404. Wani Abi Huraira ta radiyallahu ta'ala an, daga Abu Huraira Allah shi ƙara yadda da shi, ƙala ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laqad kana fi ma qablakum, ya kasance a cikin al'ummomin da suka gabace ku, fi ma qablakum min al'umam, cikin abin da ya gabace ku na al'ummomi, unasun, akwai wasu mutane waɗanda muhaddasun, masu muwafaƙar ba da labarin abin da zai faruwa kuma sai ya faru. Fa in yaku fi ummati ahadun, idan akwai irinsu a cikin al'ummata ko da ƙwara ɗaya ne, fa innahu Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Amma masu kula da abin ga su ƙara mai abin nan sauti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in har akwai wani a cikin al'ummar nan tawa, to shine Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Umar, Allah shi ƙara yadda da shi, da yawa yana haɗin maganganu sai kaga an yi muwafaƙa da kasantuwarsu gaskiya. Haka ta faru a cikin mahakamut tanzil a ƙur'ani kenan, kuma ba wurare guda ba. Kamar misali lokacin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka taru game da sha'anin cehonin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɗaga murya, abin nan bai yi. Lokacin da amma ciki abba wancan abba yi, a lokacin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka taru akan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya shafi sha'anin ciyarsuwa da cehwane a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar ya shigo gidan kuma ya yi magana wadda ta yi daidai da muwafaka da abin da Allah ya saukar a ƙur'ani daga baya. Ya haɗa ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su kama kansu, su kalli ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi musu na kasancewa su matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai haƙuri da abin da suka samu a gidan Annabi. Ba shi ne manufar ba, abin da an manufar abin da an wajen Allah subhanahu wataala na rahamarsa da gafararsa da aljannarsa. Har Umar ya kai ga ce musu in kowa ku yi haka ba, abu ne mai sauƙi ga ubangijinsa ya yi mai hanyar da zai sakin kuku, sannan ya bashi mata da suka fi ku alhairi. Allah ya saukar da Ƙur'ani da wannan karatun: asa rabbuhu in kunna an yubdilahu azwajan khairun min kunna muslimatin muminatin, zuwa ƙarshen aya. Haka abin da ya shafi sallah a maqamu Ibrahim, Da kamin Umar ya ba da shawara kuma aya ta sauko da muwafaka ta Allah subhanahu wataala game da wannan magana ta Sayyidina Umar, da mutumin da ya ce yayi dawafi ga Baitul Atiq, duk inda ya samu zai yi nafilarsa kamar yadda tsarin yake, in akwai a mutane da yawa, in akwai taro, ko ina ana iya yi. To shine asali a da. Daga baya Sayyidina Umar ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara cewa, ya manzon Allah, ina ma a ce duk wanda ya yi dawafi zai yi raka'atai dawaf, ya zo daidai maqamu Ibrahim ya rakawo'insa guda biyu. Allah ya saukar da wattahizu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi matsaya ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wannan alama wadda take gwadin ƙafafun Annabi Ibrahim a saman dutse lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba da shi da Annabi Ismail. Da haka wannan da sauransu suna cikin inda Sayyidina Umar ya yi muwafaka. Shine abin da ake nufi da mutumin da Allah zai sa ma ilhamar wani abu wanda zai iya faruwa ya faɗe shi, ba wai dan shi yana gwadin cewa shi wani ƙwararre ne ba wajen haɗin abin da zai faruwa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in al'ummar da suka gabata akwai irin wa'annan mutanen, in ha'a al'umma ta akwai, to shine Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala an. Malamai suka ce wannan ya gwadi darajar Sayyidina Umar, falala ce a gare shi, cewa in har akwai a al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ko da darajar wannan al'umma ba ce, tunda ya ce al'ummomin da sun ka gabata an kasance ana samun irin wa'annan mutanen, in har akwai a al'ummata to Umar ne. Rashin samu ɗin, in ma ba a samu ba, baya gwadin wa'ancan al'ummomin sun yi al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan al'umma da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wannan abdaliya da Allah ya fifita al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu abin da zai yi daidaito da ita. Da haka wannan ya gwadi cewa lalle Allah yana da bayinsa wanda yake keɓanta da darajoji daban-daban, kamar da aka yi magana a cikin wannan hadisi na Sayyidina Umar, wanda riwayar Buhari da Muslim ne, min riwayat Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga riwayar Siddiqa bintu Siddiq. Wa min riwayatihima qala Ibn Wahab, daga riwayar Buhari da Muslim, Ibn Wahab ya ce muhaddasun ay mulhamun, wanda ake sa ma ilhama. Wa an Jabir bin Samura radiyallahu ta'ala anhu, daga Jabir ibn Samura, Allah shi kara yadda da shi, kala ce shaka ahlu Kufa Sa'ad, mutanen Kufa sun kawo ƙarar gwamnan su Sadu, yani ibn Abi Waqas, yana nuhi dan Abi Waqas, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ila Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala an, zuwa ga Umar dan Khattab, Allah shi ƙara yadda da shi. Fa'azalahu, da aka kawo ƙara ce sai Umar ya sauke shi daga mukamin da ya aza shi na zama ne gwamnansa a garin Kufa. Na ambata muna a baya cewa garin Iraq, Iraqain, Kufa da Basra, garuruwa ne masu wuya sha'ani. Tun lokacin da Allah ya sa aka tsage waɗannan garuruwan, to duk shugaban da ka shugabancin su da wuya ba su yi mai tawaye ba. Malamai suna kawo a tarihi cewa mutane guda biyu ɗaya sun ka iya riƙon Kufa da Basara, sun ka zauna ƙarƙashin ɗa'a da biyayya tun lokacin da wayannan garuruwa suka zama garuruwa na musulunci har zuwa yau. Su ne As-Saqafi Hajjaj da Yusuf da kuma Saddam Hussein. Lokacin da Hajjaj da Yusuf ya damƙe su da hannuwansa ƙarƙashin Abdulmalik bin Marwan al-Umawi, wayannan garuruwa sun yi ɗa'a, sun yi biyayya gare shi. Haka lokacin da Saddam Hussein yana jagoranci wa'annan garuruwa kamin Amerika ta shiga ciki, suna a matsayin abu guda, duk da bambancin da aka gare su na aƙidu da ɗabi'u, to amma dai ba su da kwaramniyar da aka gare su yau. To wayannan tun lokacin sahabbai wayannan garuruwa garuruwa ne masu wuyar sha'ani. Da haka suka kawo ƙarar gwamnan su, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga Sayyidina Umar. Da kuma shi shugabanci ana sauraren waɗanda aka yi ma shugabanci game da abin da ya shafi shugabanci. Da haka Umar ya ce masa, Sa'adu, zauna hutar da kanka. Wastamala alaihim Ammar, sai ya sa musu Ammar a madadin Sa'adu ya ta ci gaba da jagoranta su sallah. Fashakau, daga cikin ƙarar da suka kawo ta Sa'adu, sun kawo ƙararraki hatta zakaru annahu la yuhsinu yusalli, Har suka ce Sa'adu ibn Abi Waqas bai iya sallah ba. Wannan sahabin Annabi ne, ya yi sallah bayan Annabi, ya ga yadda aka sallah a gaba ne Annabi ya sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma 'yan baya, 'yan bani na iya, sun to sun ce bai iya ba. Fa arsala ilai, Umar ya aika ya taho daga can Kufa shi Sa'adu. Fa qala, sai ce masa ya Aba Ishaq, ya baban Ishaq, alkunyar Sa'adu ibn Abi Waqas kenan. Inna haula al wayannan yas'amuna annaka la tuhsinu tusalli, suna raye cewa baka iya sallah ba. Ƙarshen wannan malamai suka ce Umar bai walakanta shi da ya taho ba. Kiransa da ya Aba Ishaq da alkunya ya gwada girma ne da daraja ce, domin alkunya tana daga cikin abin da ake amfani da ita wajen girmama mutum da ganin cewa shi wani ne, har yana da wani ɗa ko ɗiya da aka kira da shi. Yana daga cikin alfarmar da za ka kiyaye ma mutum, ka lura da kakkaci mai mutunci, ka gano duk wanda za ka ci ma mutunci, cin mutuncin ba zai tsaya gare shi kaɗai ba, matuƙar akwai wasu ƙarƙashi ne. Idan magidanci ne, cin mutuncin zai kai ga iyalinsa. Idan uba ne, cin mutuncin zai kai har ga ɗiyansa. In shugaba ne, cin mutuncin zai kai har ga mabiyansa. Daka in ka ɓaci wani, ka kalli tambon yadda zai kai wa har ga ɗiya ne. In ka ci zarafin wani, ka kalli yadda tambon zai kai wa har ga waɗanda suke da alaƙa da shi. To da ya ce mishi haka, faƙala, sai ce amma ana wallah, ni dai abin da ni sani, ina rantsewa da Allah, fa inni kuntu usalli bihim salata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina jagoranta su in yi musu sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la ahrimu anha, bani rage komi daga yadda Annabi yake muna sallah. Usalli salatal isha, ina sallar isha, sai bari misali da sallar isha, fa arkudu fi ulayaini, in tsawaita a guda biyu na farko, wa ahiffu fi ukhrayaini, in takaita ga biyu na ƙarshe. Ƙarƙashin wannan malamai da dama sun yi magana akan cewa a nan Sa'ad ibn Abi Waqas bai faɗi cewa a na ƙarshe ɗin yana tsayawa akan Fatiha kaɗai ba, duk da a riwaya mafi inganci ta sallah shine rakawo'i na biyu a karanta sura ba da wayannan. Raka'o'i na farko a karanta Fatiha da sura ko Fatiha da wasu ayoyi. Raka'o'i na biyu kuma ko raka'a ta ƙarshe a karanta Fatiha kaɗai, wanda shine mafi rinjayen abin da aka sani na sallah. Akwai riwayar sallar da ke gwarin cewa kowane raka'o'in ana haɗa Fatiha da wata sura ko Fatiha da wasu ayoyi. Hujjar masu wannan hujja suka ce wannan hadisi na Sa'ad ibn Abi Waqas, abin da ya ce shine yana tsawaita na farko ya gajarta na biyu. A ciki bai haɗu cewa a cikin na farko ɗin in karanta Fatiha da sura ko da wasu ayoyi ba. Haka bai ce cikin na ƙarshe ɗin naka gajartawa ba in karanta Fatiha da sura ko in karanta Fatiha ɗai. Sai suka ce ya gwada cewa kenan a ƙarshen ma su ma yana karatu, amma karatun bai kai na farkon ba. Wannan fahimta ce da malamai suka ƙara mu juna ilimi akai. Ƙala, sai Umar ya ce zalika zannu bika ya Aba Ishaq, zalika zannu bika ya Aba Ishaq. Yace wannan shine ka abin da muka yi zato game da kai ya Aba Ishaq, kai sallah irin ta Annabi. Wa arsala ma'ahu rajulan aw rijalan, Annabi Umar ya aika mutum guda ko wasu mazaje tare da Sa'ad ibn Abi Waqas cewa ya koma inda ya gwamna, za a yi bincike, ila Kufa, zuwa Kufa, yas'alu anhu ahla Kufa, domin su tambaye mutanen Kufa game da wannan tuhuma da aka kawo ta Sa'ad ibn Abi Waqas. Falam yada masjidan, basu bar wani masallaci ba, illa sa'ala anhu, face su yi tambaya game da Sa'ad ibn Abi Waqas, ya tsarin sallar sa yake, ya tsarin shugabancin sa yake. Duk inda suka zo, wa yasnuna ma'rufa, kowa yana yabo na alkhairi, yace shi kan bai san komai ba sai alkhairi. Hatta dakhala masjidan li Bani Afs, har sai da suka shiga masallacin kabilar Banu Afs. Fa qama rajulun minhum, da suka yi tambaya sai wani ya tashi cikin su, yuqalu lahu Usama ibn Qatada, ana ce mai Usama ibn Qatada, yukna Aba Sa'ad, Aba Sa'da, ana mai alkunya da Aba Sa'da. Fa qala, sai ce amma idza nashattana, idan kun gama mu da Allah cewa sai mun haɗa muku game da abin da Sa'adu ka yi na rashin daidai, to bari mu haɗa muku. Fa inna Sa'dan, shi Sa'ad ibn Abi Waqas, kana la yasiru bis sariya, baya yin tafiya da rundunar yaƙi, matsoraci ne.
Wala yaksimu bisawiya, baya yin rabo da adalci. Wala ya'dilu fi qadiyya, baya yin adalci a cikin hukuncin duk da yayi, yana yin zalunci. Wayannan tuhumomi guda uku da wannan mutum yayi ma Sa'ad ibn Abi Waqas, guda tana da alaka da duniya, ita ce faɗarsa cewa baya tafiya da rundunar yaƙi, sun ya kai ya rayu kenan. Tana da alaka da rayuwa, sun ya kai ya daɗe cikin duniya, shi yasa bai tafiya yaƙi. Wannan ta biyu ɗin da ya ce masa Sa'ad ibn Abi Waqas wala yaksimu bisawiya, tana da alaka da dukiya kenan, baya raba dukiyar baitul mali cikin adalci, yana almundahana da dukiya. Ta uku da ya ce baya yin adalci, baya hukunci da adalci, tana da alaka da cewa shi ba adili ba ne, mutum ne wanda yake zalunci. Da aka Sa'adu sai ya yi addu'o'i guda uku, wanda kowace addu'a tana da alaka da waɗannan tuhumomi da aka yi masa. Qala Sa'adu, sai Sa'adu ya ce, amma wallah, ina rantsewa da Allah, la da'una bi salasin, ni kuma tunda ya tuhuma uku zan yi addu'a uku. Allahumma in kana abduka hadha kaziban, yalla bawan nan naka da ya ba da shi daga game da ni, in ƙarya ya kai, qama riya'an, ya tsayu dan riya wa sum'atan, da jiyarsuwa, dan a ce shi ya ƙure Sa'adu, shi yasa ɗaya tashi ya ƙirƙiro wannan zargi, fadil umurahu, Allah ka tsawaita rayuwa ce, wa adil faqarahu, Allah ka tsawaita talauci ne, yayi dogore kuma ya zama talaka, wa aridhu lil fitan, Allah ka gitta shi ga fitina. Wa kana ba'da zalika idza su'il, sai zama bayan lokaci mai tsawo idan aka tambayi wannan mutum, ya ƙuli, sai ya ce shehun kabir, wani tsoho ne mai shekaru, maftunin, da aka fitina da mata, asabatni da'awatu Sa'ad, addu'ar Sa'adu ta kama ni. Qala Abdul Malik ibn Umair, Abdul Malik ibn Umair rawi an Jabir ibn Sumra, kuma da ya rawaito hadisi daga Jabir ibn Samura, ya ce fa ana ra'aituhu, ni na ga wannan mutum da ya masa Sa'adu qazahi, Sa'adu ya masa addu'a, ba'du qad saqata hajibahu ala ainai min al-kib, gira ido ne ta zube saboda tsuha, ko gashin gira bai da, saboda da zai tsuha. Wa innahu la yata'arradu lil jawari fi turuq, yana tare hanya, ya tare yan ƙananan mata, fayagmizuhunna, ya kama lalabarsu. Idan aka tambaye shi sai ya ce a da'awar Sa'adu ta kama shi. Kaga ya tsuwa cikin fitina da bala'i. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim. Wannan hadisi yake karantar da mu, yana karantar da mu karama waliyan Allah. Sa'adu yayi addu'a, Allah ya karɓi addu'ar. Yana karantar da mu cewa kai hankali da yima wani ƙazahi, saboda yin ƙazahi din ko bai yi addu'a ba, Allah yana iya hisan mai haƙƙi ne. Yana karantar da mu cewa wanda ka yi ma ƙazahi baka san alaƙa ce da Allah ba, baka san yadda zai iya neman haƙƙi ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. Tsakanin wanda an ka zalunta da Allah subhanahu wata'ala babu shamaki. To kai ya zama kai ƙazahi kai dan ka ji daɗin bakinka, ƙazahi kai dan wata manufa taka, shi kuma yana da alaƙa da Allah da zai cewa Allah ya yi ma kaza kuma Allah ya yi ma kaza. Yana daga cikin fiqhun da za mu fahimta a ƙarshen wannan hadisi. Wa an Urwa ibn Zubair anna Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, daga Urwa ibn Zubair cewa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, ɗaya daga cikin mutane guda 10 da Annabi ya yi bushara da aljanna. Hasamathu Urwa bintu Aus ila Marwan ibn Hakam. Urwa bintu Aus ta kai ƙara ce zuwa ga Marwan ibn Hakam al-Umawi. Wadda annahu ahadha shay'an min ardiha, tace ya ɗibi hilin gonarta ya ƙara cikin gonarta. Fa qala Sa'idu, Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail ya ce, ana kuntu, ni ɗin nan zan kasancewa a huzu min ardiha shay'a, in riƙi wani abu daga cikin gonarta, ba'da alladhi sami'tu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, bayan abin da ni ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai Marwanu ya ce masa, ma za sami'ta min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mi kaji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala, ya ce, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, man akhadha shibran min al-ardi zulman, wanda ya riki ta guda ta ƙasa akan zalunci, ba hilinka na ba, Hilin gidanka ya ƙare, ka ƙarabo. Hilin gonarka ta ƙare, ka ƙarabo. Hilin shagonka ya ƙare, ka ƙarabo, ka ƙara ɗobuwa, ka ƙara buga wani katako, ka ƙara sawa cikin shagonka. Ɗauwaƙahu ila sab'i ardin, za a yanko mai shi gobe alƙiyama zuwa ƙasa ta bakwai, a azamai zuwa wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Faƙala lahu Marwan, sai Marwanu ya ce masa: la as'aluka bayyinatun ba'da haza. To bayan wannan hadisin da ka kawo, ni kan ba zan tambaye ka wata hujja ba, ai ka hujja ka kawo. Faqala Sa'idu, sai Sa'idu ya ce: Allahumma in kanat kadhiba, ya Allah, in Urwa ƙarya ta yi mini, fa'mi basaraha, Allah ka makautar da ita, waqtulaha fi ardiha, Allah ka kashe ta a cikin gonar tata. Qala, ya ce, fama matat hatta zahaba basaruha, bata mutu ba sai da ta zama makauniya, ganinta ya gushe. Wa bainama hiya tamshi fi ardiha, wata tana yawo cikin gonar tata, iz waqa'at fi hufratin famatat, ta fada cikin wani rami ta mutu. Muttafaqun alayhi, Buhari da Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, aw ta riwaya ta Imam Muslim an-Naisaburi, an Muhammad bin Zaid ibn Abdullah ibn Umar bi ma'anahu annahu ra'aha amya'an, ya gane ta makauniya, taltamisul judur, tana biyar gina, tana rarraba gina don ta san inda hanya take. Ta ƙuri tana cewa: asabatni da'awatu Sa'id, addu'ar Sa'id ta kama ni. Wa annaha marrat ala bi'rin fi dar allati hasamathu fiha, ta gitto ma wata rijiya a wannan gidan da ta yi jayayya da Sa'adu, ta ciyaci mata hili. Fa waqa'at fiha, ta fada cikin rijiyar, fa kanat qabraha, nan sai ya zama kabarinta. Kaga farar Allah subhanahu wataala, hadisul qudusi ta ƙara fitowa: man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda duk ya kiyayya da masoyina, to ni kuma na yi shelar yaƙi da shi. Wanda duk Allah ya shelar yaƙi da shi, ai ya shiga uku. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala an kuma, daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari, qala, ce lamma hadarat Uhud, yayin da lokacin yaƙin Uhud ya halarto, dani abi min al-layl, mahaifina Abdullahi ya kira ni da daddare bayan ya ga mashiri da kimcin zuwa yaƙi. Faƙala, ya ce, ma urani illa maktulan fi awwali man yuqtalu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce iya abin da nika ji a rayuwata, ba ni tsammanin dawowa da wannan daga wannan yaƙi da za a fita gobe, ba ni ganin kaina illa face cikin harkun waɗanda za a kashewa, bal ma harkun wanda zai shahada cikin waɗanda za a kashewa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen yaƙi. Sai ce wa inni la atruku ba'di a'azzu alayya minka ghayr nafsi rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Yace in waɗinin mutu, babu wani da ni bari wanda adda girma idan aka cire rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama banda kai Jabiru. Domin sahabbai suna fifita rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga ta kowa. Daga sai ya ce in banda rayuwar manzon Allah, babu wata rayuwa da adda muhimmanci da zan bari a doron ƙasa banda rayuwarka. Muhimman wanta wadda sahabbai kai ma rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai wata rana Sayyidina Umar yake cewa: ya Rasulullah, kai ne mafi soyuwa gare ni in bancin rayuwata da iyalina da 'ya'yana. Annabi ya ce: Umar, akwai saura, har yanzu imanin bai cika ba. Ya ce: ya Rasulullah, kai ne mafi soyuwa a rayuwata in bancin rayuwata, kai na fi so in bancin rayuwata. Ya ce har yanzu imanin bai cika ba. Ya ce: ya Rasulallah, na fi son ka bisa ga rayuwata. Ya ce: al'ana yabna Hattab, yanzu imani ya cika ya kai ɗan Hattab. Shi yasa da yawa sahabbai suka ji suna ce ma annabi: fidaka abi wa ummi, mahaifi da mahaifiya su zan fansa a gare ka. Da wani abu na ƙi zai samuwar annabi, ba wai kai karan kanka ba, to har da uwa da uba ka ba su wa duk su ya same su da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ma ɗansa Jabir wannan bayani, sai cewa inna alayya dainan, ina da bashi a kaina, faqdi, ka biya wannan bashi. Magada ba gado ɗaya suka yi ba, har da biyan bashin waɗanda za su gado. Ba koyaushe aka gado, wani lokaci biyan bashi za a yi. Bashin ko tsakanin 'yan adam ne da mamaci, ko tsakanin Allah ne da mamaci. Yana daga cikin abin da ya kamata a ce magada sun sani kuma sun himmantu a kai fiye da abin da su za su gado daga mamaci ko mamaciya. Haƙƙin Allah Da haƙƙin 'yan adam, domin Allah bai yaye haƙƙin 'yan adam. Haƙƙin 'yan adam idan aka zo ranar alkiyama za a juyar da shi a cikin aikin bawa, a yi ta ɗiba. To babu abin da an na soyayya ga wanda a ɗan uwanka ko ya uwarka da ta mutu kamar a biya mata bashi, ko mahaifi ko mahaifiya, kamar a biya mata bashi, a biya mishi bashi da aka biya ci. Haka haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, haƙƙin zakka ne ko haƙƙin azumi ne ko wani abu da ya kama da haka, biya ne ake. To sai ya ce ka biya min wannan bashi. Ya ce kuma wasiya ta biyu, wastausi bi ahwatika khaira, ɗan uwanka mata ine maka wasiya ta alhairi tsakaninka da su, ka kula da su. Fa asbahna, ce muka waye gari, fa kana awwala qatil, shine farkon wanda aka kashe a marikatu Uhud. Wa rafantu ba'ahu al-ahar, ya ce wajen turbudewa an hada shi da wani, muka turbude shi kamar da annabi ya yi umarni, kamar da muka sani a yaƙin Uhudu an yi ta hada mutane a kabari guda. Fi qabri, ya kabrin sa. Jabir ya ce summa lan tadib nafsi an atrukuhu ma al-ahar, sannan daga baya sai ni ji rayuwa ta bata natsu in bar mahaifina tare da wani a cikin kabari ba. Sai na kawai bari in ce ina da ƙarfin da zan gina wani kabari, in gina wancan, in bar mai wancan kabarin, in sa mahaifina wani wuri. Yace sai ni tahi fastaharajtuhu ba'da sittati ashhur, ni hidda mahaifina bayan wata 6 da turbuɗe shi. Fa iza huwa kayomin wada'athu ghayra uzni, sai ga ya kamar radda aka sa shi a cikin kabari ne, babu abin da ya canza na shi bancin kunnuwa ne. Shi kan bai da kunnuwa gaba ɗaya, bisa bai da kunnuwa, saboda Allah ya magana da shi, daga kunnuwan sun narki, bai da su. Jabir ya zo cikin damuwa bayan yaƙin Uhudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misa yake cikin damuwa? Ya ce rasuwar mahaifinka jiya. Ya ce bari in yi maka bushara, duk waɗanda suka yi shahada jiya babu wanda mahaifin Allah ya yi magana da shi, daga shi sai shi, babu shamaki face mahaifinka. Ya ce mi haka so Abdullahi? Ya ce ka dawo da ni duniya in sake yaƙi, in shahada, in dawo wajenka. Ya ce na yi alƙawali wanda ya hito bai komawa, amma zan isar a madadinka. Sai saukar da wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To wannan maganar da ya jiya ta Allah subhanahu wataala, kunnuwan narkewa sun kai, babu su. Da haka da Jabir ya fitar da shi bai da kunnuwa. Faja'altuhu fi qabri ala hidda, ya ce sai ni sa shi a cikin kabari, ni masa kabari ne rufe shi. Rawahul Buhari, Buhari ya rawaito wannan hadisi. Cikin hadisin na Jabir akwai fiqhu da dama da za mu fahimta. Na farko akwai fiqhun biyayya ga mahaifi. Wannan yaro Jabir ya bi mahaifi ne, wasiyar da ya mishi ya aikata. Daga cikin abin da za mu a fahimta fiqhu a cikin hadisin wanda ni magana a baya shine biyan bashi. Daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan hadisin shine halaccin buɗe kabari da canza ma mamaci wuri. Wannan an yi shi a wurare da yawa, da kabarin musulmai da yadda ba musulmai ba, duk ana iya cirewa zuwa wani wuri. Idan an turbuɗe wani musulmi inda bai dace ba, ana iya ɗauka kabari ne zuwa wani wuri. Idan an turbuɗe wasu wurin da na amfani ne, ana iya amfani da shi, ana iya cire kaburukan zuwa wani wuri daban. Kamar misali, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga garin Makka zuwa Madina, inda aka gina masallacinsa sallallahu alaihi wasallama, wuri na farko makabarta ce. Makabarta ce da itatuwan dabino da mi da sauransu. Galibi kaburukan mushrikai ne a wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka cire su gaba ɗaya, aka mishe su wasu wurare. Da haka ya halatta a cire kabari daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Ya halatta nan yanzu makabarta ta dole ta kama aikin hanya ya biyo wannan wurin, dole ta kama za a yi magudanar ruwa wannan wurin. To ba a cewa a yi magudanar ruwa kuma ga kaburka wurin. Dole ta kama za a yi wani abu wanda zai amfanin masu rai a wurin. Kamar lokacin da Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan ya aiko a samar magarin Madina ruwa, masu aune suka auna, suka ce duk inda suka auna babu inda aka iya samun ruwa in bancin Uhudu, kuma gab da inda aka turbuɗe bayan Allah. Da Allah shi ƙara yadda da shi, Anna rajulain, wasu mutane guda biyu, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, haraja min inda nabi sallallahu alaihi wasallama fi lailatil muslima, sun hito daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani dare mai duhu. Wa ma'ahuma mislu misbahaini, a tare da su akwai kwatankwacin hitila, ka ce hitila hannu kuma ba su a riƙe da ita ba, ana yada musu haske su bi hanya su tafi inda za su na. Wannan abin ga hitilu ko haske guda biyu, baina aidihima, a gaban hannayensu, a gabansu. Falamma ftaraqa, yayin da suka kai mararraba inda kowa zai kama hanya zuwa gida, sara ma kulli wahidin minhuma wahidin hatta ata ahlu, kowanne sai haske guda biyu shi yana yada mai har suka kai inda iyalansu. Wannan wata daraja ta da Allah yake ba wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Sai Allah ya yada musu, sun dawo daga ɗaukar darasi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin yanayin duhu, za su iya haɗawa ramu, za su iya haɗawa kazazzabo, sai Allah ya izo wani haske ya kama ya musu jagora hanya zuwa kaiwa inda suke. Wannan kuma daga tsarkin niyyar su, daga alaƙar su da Allah subhanahu wataala da kuma imanin su gare shi. Rawahul Buhari, Imam Buhari ya rawaito wannan hadisi min turuq, cikin ta hanyoyi daban-daban. Wa fi ba'daha anna rajulain, a ɗaya daga cikin hanyoyin da Imam Buhari ya rawaito, mutane guda biyu din su ne Usaid ibn Hudayr wa Abbad ibn Bashir, su ne ainihin Usaid da Abbad radiyallahu anhu ma, Allah shi yarda da su. Wani Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga Abu Hurairah Allah shi yarda da shi, kala ya ce ba asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asharata rahdin, annabi ya aika mutum 10 aina sariya, a matsayin wani yanki na runduna ta yaƙi. Wa amara alaihim Asim ibn Sabit al-Ansari, ya umarci Asim ya zama kwamandan su. Fandalaku hatta idza kanu bil khada'a, suka tafi har sai da suka kai hada'a, wuri ne baina Usfan wa Makka, tsakanin Usfan da Makka. Zukiru li hayyin min Huzail yuqalu lahum Banu Lihyan, sai aka ambata ma wasu dangi, wasu zuriya Banu Lihyan cewa ga sahabban Muhammadu can su 10 bisa hanya. Fa nafaru lahum bi qaribin min mi'ati rajulin ramin, suka zaburar da mahalba kusan 100, suka ce su bi sahabban annabi. Faktasau asarahum, suka bi bayansu, faktarau asarahum. Falamma ahassa bihim, yayin da suka zagaye su, falamma ahassa bihim Asim wa ashabu, yayin da Asim da abokan tafiya ce suka hango masu biyarsu, suka gano cewa su aka biya, laja'u ila mawdu'in, sai suka ɓoye akan wani wuri a saman dutse. Fa haɗa bihim alqawm, mutanen da suka zagaye su, fa qalu anzilu, suka ce sauko, ku sauko, fa'adu bi aidikum, ku ba da hannuwanku, walakumul ahdu wal misaq, kuna da alƙawali da amana, Allah nuqtalu minkum ahda, ba za mu kashe kowa cikin ku ba. Fa qala Asim ibn Sabit, sai Asim kwamandan ya ce, ayyuhal qaum, ya ku mutane, amma ana, ni dai da kwamandan ku, fala anzilu ala zimmatil kafir, ba zan sauka ba akan kariyar kahiri. Kahiri ya ce amana zai bani, duka ban yadda ba. Sai ce Allahumma akhbir anna nabiyyak, ya Allah ka ba annabi labarin abin da ya faru. Faramawhum bin nabl, suka fara halbin wa'annan arna da kibiyar su. Faqatalu Asiman, su arnan da suka kama halbi har suka kai suka kashe Asiman. Wa nazala ilaihim salasatu nafarin ala ahdi wa misaq, bayan sun kashe na kashewa, mutum uku suka sauka ga wa'annan arna akan alƙawalin da suka yi da yarjejeniya. Minhum Hubayb wa Zaid ibn Dusana wa rajulun ahar, cikin su akwai Hubayb da Zaid ibn Dusana da wani mutum na daban. Mun karanta wannan a Hazal Habib. Falamma stamkanu minhum, yayin da suka samu iko, wa'annan ana suka samu iko ga wa'annan waliyan Allah guda uku, atlaqu awtaru qisiyahum farabaduhum biha, suka ɗau bayyin yagiyoyin su suka daure wa'annan bayan Allah da su. Qala rajulun salis, wannan mutum na uku sai ce hadha awwalu gadrin wallahi la ashabukum, ya ce wannan ita ce yaudara ta farko, kun ce ba ku kashe mu, yanzu ga kun daure mu. Yace wallahi ban biye ku, inna li bi haula'i uswa, ya ce ina da kyakkyawan abin koyi da yan uwana da kuka kashe. Yuridul qatla, yana nufin inda aka kashe mutum bakwai. Fajarruhu, suka jashi gire-gire, wa allajuhu wa allajuhu, suka jashi suna bubugu ne. Fa aba, ya kiya, an yashabahum, na yabe su. Fa qatalu, suka kashe shi.
Wan alaqu bi Hubayb wa Zaid ibn Lisana, suka tafi da Hubayb da Zaid ibn Lisana, hatta ba'uhuma bi Makka, har suka saishe su a Makka, ba da waqati Badar, bayan an kammala yaƙin Badar. Fafta Banu Haris ibn Am ibn Nawfal ibn Abdul Manaf Hubayban. Banu Haris suka sai Hubayb. Wa kana Hubaybun huwa qatlu Haris yawm Badar. Hubayb shi ya kashe baban su Haris a ranar Badar. Falabisa Hubayb indahum asiran. Hubayb ya zauna a matsayin kamammin da suka kamo na yaƙi, suka ɗaure shi, hatta ajma'u ala qatli, har suka yi ittifaqi cewa kashe shi za su yi. Fasta'ara min ba'di banati Haris Musa yastahiddu biha. Sai ya ariyuka daga ɗaya daga cikin ɗiyan Haris ɗin nan, Banu Haris. To ɗaya daga cikin Haris ɗin nan da ya kashe a Badar, sai a rayuka gare ta, yastahiddu biha, dan ya aske gashin mara da na hamucce. Yace yayi haka dan yana son ya isa inda Allah cikin tsarki, ba da ƙazanta ba. Fa'aratu, ta ara mishi, yana cikin askin, fadaraja bunayyan laha, sai wani ɗana ta ɗan ƙarami da karrahiyar yayi waje ne, wahiya gafiratun, ta gafala ga ɗanta, hatta atahu, hayyatto inda Hubayb, ya zauna wajen Hubayb. Fa wajadatu mujlisatun ala fahilihi wa Musa biyadihi, sai ta isko ɗan ɗanta zaune a saman katattarun Hubayb, sannan Hubayb na riƙe da yauƙar da ya aro gare ta. Fa fazi'at faz'atan arafaha Hubayb, ta yi wata firgita irin wadda firgita sai da Hubayb ya gano tsoron da ta jiya. Fa qala, sai Hubayb ya ce mata: "Atahshaina ana aqtulu? Kina jin tsoron in kashe shi ne? Ma kuntu la yaf'alu zalika, ba zan aikata haka ba, addini na bai koyar da ni wannan yaudarar ba." Qalat, tace ita da kanta bayan ta musulunta, ta tace: "Wallahi ma ra'aitu asiran khairan min Hubayb, ban taba ganin wani kamammen yaƙi ba mai alhairi kamar Hubayb. Fa wallahi laqad wajadtuhu yawman," tace, wallahi na taba samu ne wani lokaci, ya akulu qirfan min inabin fi yadihi, yana cin inabi a hannunai, wa innahu la mawsaqun bil hadid, yana ɗaure da sarƙa, balle in ce ta yi ya biɗo. Sannan wa ma bi Makkata min samra, a lokacin Makka babu wasu 'ya'yan itace wa'inda aka kawo sai suwa, balantana in ce ta yi ya samu. Wa kanat taqulu, ta kasance tana cewa: "Innahu la rizqun razaqahu Allahu Hubayban," arziki ne Allah ya azarta Hubayb kawai daga aljanna ya kawo mishi inabi. Da kuma wannan ba shine na farko ba, an yi mana na Maryam. Kullama dahala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa, qala ya Maryamu anna laki haza, qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. An yi ma jikokin annabawa Allah haka, duk sun ce ba su so. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, Allah ya sauka musu almanna wassalwa. Falamma haraju bihi min haram liyaqtuluhu fi hil, yayin da suka fitar da shi daga harami dan su kasance su kashe shi a inda ba harami ba, a Tan'im. Qala lahum, sai Hubayb ya ce, qala lahum Hubayb: "Da'uni usalli," ya ce ku bari in yi sallah raka'atayn, raka'o'i guda biyu. Fataraku, su haƙyale shi. Faraka raka'atayn, raka'o'i guda biyu. Fa qala, sai ya ce: "Wallahi laula an tahsabu anna ma bi jaza'un lazit," ce wallahi da ba dan ku zaci gurin mutuwan nika ba, tsoro nika ji, da na ƙara raka'o'in nan na sallah. Sai ce: "Allahumma asihim adada, ya Allah ka wace su, ka wace adadin su, waqtulhum badada, kashe su ɗaya bayan ɗaya, wala tubqi minhum ahada, kaka bar ko guda daga cikin su." Wa qala, ya rera wannan baiti, ya ce: "Falastu ubali hina aqtulu musliman, ban damu ba dan an kashe ni ina a matsayin musulmi, ala ayyu jambin kana lillahi masra'i, akwai wani ɓangare ya zama isa ta zuwa ga Allah, wannan abu ne da ake fata na mutu da imani. Wa zalika fi zatil ilahi, wannan ya faru ne saboda kawai Allah subhanahu wataala da imanin da ni da shi. Wa in yasha yubarik alayya, in Allah subhanahu wataala ya ga dama sai albarka gare ni, awsal shirul mumzai. Wa kana Hubayb huwa sanna li kulli muslim qutila sabran. Hubayb shi ne wanda ya sunanta wa duk wani musulmi wanda aka kashe, yana ji yana gani ya san kashe shi za a yi, as-salah, sallah. Ga ka za a kashe kaka ce ai haƙuri kai sallah raka'o'i guda biyu, to in kai su Hubayb sai ya samu lada. Shine na farkon da ya fara wannan. Wa akhbara, an ba da labari, ya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ba da labari, ya ba ashabu labari yawma usibu habrahum, Ranar da aka kashe su, ya ba su labarin cewa ƴan uwanku fa an kashe su. Wa ba'asa nasan min Quraysh ila Asim ibn Sabit ina haddasu annahu qutila. Qurayshawa suka iza runduna ta mayaka inda gawar Asim ibn Sabit take, yayin da aka ba su labarin cewa an kashe shi, cewa an yu'ta bi shay'in minhu yu'rab, a ta billo wani abu na jiki ne ko kai ne ko mi, don su to su yi murna cewa an kashe shi, dan yayi musu ɓanna a Badar. Wa kana qatala rajulan min uzama'ihim, ya kashe wani daga cikin manyan su a Badar. Da suka zo suna son su hilli kai ne, fa ba'asa Allahu li Asimin misli zulla min duburin fahamatu min rusulihim. Sai Allah ya aiko wani kwatankwacin inuwa ta abin nan, ta zuma, ta zo ta zagaye kan Asim, ta yi mai inuwa, ta hana su iya kawowa gare shi su sare kai ne. To bayan sun yi wannan, falam yaqdiru an yaqta'u minhu shay'a, ba su iya sare komai na kai ne ba. Suka ce bari ta wace zuman, tana wacewa sun ga to su sare, sai Allah ya aiko ambaliya an ka wuce da gawar. Rawahul Bukhari, Buhari ya rawaito wannan hadisi. Qawluhu had'atun mawdu'in, wani wuri ne. Wazulla da ya ce as-sahab, girgije, wa dubur an-nahl, ita ce zuma. Wa qawluhu aqtuluhum badada bi kasri ba'in wa fathiha, da yawa ba'un kasra da fatahatta. Faman ƙasar, wanda yayi kisra, qala huwa jam'u biddatun bi kasr ba'in wa huwa mathib, wa ma'anahu aqtuluhum hisasan munqasima li kulli wahidin minhum nasib, ka kashe su kashewa ta rarrabawa wadda kowa zai samu rabo ne na mutuwa. Wa man fataha, wanda yayi fataha bai yi kisra ba, qala ma'anahu, ya ce abin da an ma'anarsa mutafarriqina fil qatl, rarrabe a kashewa, wahidan ba'da wahid min at-tabdid, ɗaya bayan ɗaya, ya zama wannan bayan ya mutu ya halaka, wannan ya mutu shi ma. Wa fi bab, a wannan babi a hadisun kasira, akwai hadisai da dama da hawa ma cewa lalle akwai waliyai na ƙwarai. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sahiha, ingantattun hadisi, sabaqat fi mawadi'iha, wanda sun gabata a wuraren su, min hadha kitab, a wannan littafi. Min ha hadisul gulam alladhi kana ya'ti ar-rahib was-sahir. Ciki akwai hadisin yaro nan da muka karanta, wanda ka zo a wajen mai bauta Allah da kuma mai sihiri. Can baya mun karanta shi, shi ma wali ne daga cikin waliyan Allah. Wa min hadisu Jurayj, ciki akwai hadisin Jurayj, malami a cikin Banu Isra'il mai bautar Allah, wanda ya koma daji ya bukka. Mahaifiya ce ta ce, "Juraiju, Juraiju," bai ansa ba, yana sallah. Ya ce, "Rabbi ummi wa salati, ya Allah, sallah zan karbawa in ci gaba da yi ko kiran mahaifiyata?" Ya ci gaba da sallah. Ta yi haka har sau uku tana tahowa, ƙarshe ta yi mai mugun addu'a. Da yake bakin uwa kai hi a gare, sai addu'a ta kama shi. Da addu'a ta kama shi, ta ce Allah gwada mai huskar karuwai, wanda a ce wajen ibada bai da alaƙar da zai haɗuwa da su. Da yake uwa addu'a tana da ƙarfi, sai zama sai da koyi ido huɗu da karuwa. Malamai suka ce da cewa ya ta yi Allah ya sa ya afka maka karuwa, da sai ya afka mata ne, saboda kaifin addu'ar mahaifiya. Ya samu aka son uwaye, musamman mata, su san mi suka hudi, san mi suka hurtawa, sai wace irin addu'a suka yi maɗaya. To da wannan wa hadisu ashabu gar, da kuma hadisin wayannan ma'abuta abin nan a shiga dutse, alladhina adbaqat alaihim as-sahra, wa'inda dutse ya ruwe ma a kogon dutse ya gangaro ya ruwe musu ramin dutse, wa'inda sai da suka yi tawassuli da ayyukansu na ƙwarai, kowannen su ya faɗi abin da ya kai na alhairi, sannan Allah ya buɗe musu. Wa hadisu rajul allazi sami'a sautan min fi sahab, hadisin mutumin nan da ya ji magana a cikin girgije, ya gudu yana cewa iski hadiqatu fulan, wannan girgijen da aka tallabo ruwa ne a shayar da gonar wani, iski hadiqatu fulan. Ko da ya isa ya isko ta gona nan ɗaya an kai ruwa, ya ce mai gona, da Allah miya sunan kai? Waɗi suna, sai ya ji sunan da aka waɗi sama kenan. Ya ce, wani mi haka aikata? Ya ce, to wannan gonat in noma ta kashi uku na haka sawa, kashi na farko ni da iyalina, kashi na biyu bayan Allah, kashi na uku shi da a sake shukawa. Shi abin da ya kai Allah ya mai ruwa shi ɗai. Wa gairu zalik, da wani wannan. Wa dalailu fi babi kasira mashhura, a hujjoji a wannan babi suna nan masu yawa kuma shaharatattu. Wa billahi tawfiq, ga Allah ne dace yake, Allah ka datar da mu.
Wani Ibn Umar radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi ibn Umar, Allah shaddar shi, kale ce: ma sami'tu Umar radiyallahu ta'ala anhu yaqul li shay'in qad, ban taɓa jin Umar da dai yana ce ma abu ba, inni la azunnuhu kaza, ina tunanin abin nan kaza ne, illa kana kama yazun, face ya kasance kamar yadda Sayyidina Umar yake tunanin wannan abin. Rawal Buhari, Buhari ya rawaito wannan hadisin. Yanzu sai mu shiga a sati mai zuwa kitabun umurun munhi anha, al'amuran da aka hana a aikata a shari'a. A sa muna alama ga wanda adda littafin masallaci dan a san inda za a tashi idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Bismillah, tambol.